Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya faɗa cewar idan aka ce watan Zulhijja ya shiga, to duk wanda yake da azamar yin layya kada ya taɓa gashinsa, ma'ana kada ya aski kuma kada ya yanke farcensa har sai ya yanke abin layyarsa. Ma'ana idan aka ce watan ya kama, to kar ka ciri wani abu na jikin gashin ka ko farcen ka har sai ka yanka abin layyarka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
To wannan ya shafi mata ne ko kuma iya maza ne kawai?
A wannan duk wanda zai layya, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa duk wanda zai layya, ko duk wanda yake da niyyar yin layya ko yake da abin yin layya, duk ruwayoyin sun zo da haka, wanda yake da abin yin layya kuma yake da burin zai yanka shi, to idan aka ce watan ya kama, kada ya taɓa wani abu na gashin jikinsa ko farcensa har sai ya yanka dabban layyarsa. To batun mutum ya dakata karya idan zai yana da niyyar yin layya, kar ya taɓa gashin jikinsa, kar ya yanke farcensa, ya kamata a ce mutum ya dinga lura da lokaci. So da yawan mutane suna yin wani kuskure, ba sa tashi zuwa su yi askin suna niyyar yin layya sai daren da watan ya kama.
Na'am.
Kamar yanzu yau sarkin musulmi ya ce a fara duban wata yau Alhamis.
Mm.
To sai kiga sai yau da daddare, mu muna yau 29 ga watan Zulqa'ada.
Mm.
Yau da daddare sai wasu su ce a sannan za su yi aiki, to za su je su yi aski. To kuma idan aka ce an ga watan a yau, to kusan da za su yi askin nan already watan ya riga ya shiga.
Na'am.
Ya kamata a ce tun jiya ko tun shekaran jiya mutum ya aiwatar da wannan abu. To da yawan mutane suna yin wannan kuskuren, ba sa tashi yin askin sai watan ya riga ya kama. To wannan kuskure ne.
Mm.
Sannan akwai waɗanda kuma suke rudar mutane da cewar kar su yi wannan ibada da sunan bin mazhaba. Wannan ya kamata a faɗakar da mutane. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi ya faɗa, hadisi ne ingantacce, cewar idan watan Zulhajji ya kama, duk wanda yake da niyyar yin layya, to kar ya ci wani abu na gashin jikinsa ko farcensa.
Mm.
Tunda manzon Allah sallama ya faɗa, ba a batun cewa kar ai kaza, kar ai kaza, a'a. Mutum ya aiwatar da wannan abin ya zauna a cikin hakan lada ne a tare da shi. Lada ne saboda ya yi ya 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 aiwa ya dabbaka umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Kuma ta a mazhaban mu ta Malikiya ita ma cewa ta yin hakan mustahabbi ne. Shi kuma mustahabbi kin ga akwai lada ga wanda ya aikata shi.
Mm. To waɗanne irin dabbobi ya kamata a ce wanda zai yi layya ya tanada?
Abin da shari'ar musulunci ta ce shine dabbobin ni'ima, dangi na dabbobin ni'ima su ne ɓangaren raƙuma, shanu, tumaki da awaki. Raƙuma, shanu, tumaki da awaki. Waɗannan sunfi guda huɗu su ne shari'a ta ce za a yi ibadar layya da su.
To shekarunsu fa?
A shekarun su, tinkiya sai ta cika shekara 1.
Na'am.
A ɓangaren akuya kuma a wata 6. Ɓangaren shanu shekara 2, in suka cika shekara 2 sun shiga ta uku. Ɓangaren raƙuma su kuma sun cika shekara 5 sun shiga ta shida. Ya kamata a ce wanda zai layya ya lura wajen siyan abin layyarsa, kowanne ya cika waɗannan wannan adadi da shari'a ta yanka, saboda kar ya je yanka abin da bai isa layya a ɓangaren shari'a ba.
To sai mu je kuma ga shi kansa azumin na Arfa.
Shi azumin ranar Arfa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya alƙawarta duk wanda ya azumci wannan rana, Allah subhanahu wataala zai kankare masa zunubin shekarar da ta gabata da kuma wacce za ta shiga, amma akwai sharaɗin cewar idan ya nisanci manyan laifuka.